نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور مهدساتها، فإن كل مهدسة بدعة وكل بدعة ضلالة. أما بعد، أيها الإخوة في الله، السلام عليكم ورحمة الله. Godiya ga Allah maɗaukakin sarki mai iko da komai, wanda ya sake nuna muna haɗuwar mu a cikin wannan majalisi a wannan masallaci mai albarka, Masjidu Da'awati wal Irshad, da yake a nan babban birnin Yamai, a wannan anguwa ta Cité Député, a wannan yammaci na 6 ga watan Ramadan, hijirar ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam 1445, wanda kuma ya daidai 16 ga wata na uku shekara 2024 miladiyar Isa alaihi salam, domin ci gaba da karatunmu na tafsirin Alkur'ani mai girma wanda muke gabatarwa a cikin wannan wata mai albarka, wanda wannan darasi shine darasinmu na huɗu daga cikin darussan da muka yi cikin wannan littafi mai albarka, shine Alkur'ani. Muna roƙon Allah maɗaukin sarki ya datar da mu kuma ya yi muna gamdagatar da faɗar abin da yake shine daidai, kuma shi ba mu iko da aiki da abin da muke faɗa a cikin wannan majalisi. Kuma Allah ya sa kada mu zamanto hitila mai ba mutane haske, mu muna kona kawunanmu. Allah ka kare mu da kariyarka. Allah ka ɗaga addinin musulunci da musulmai. Allah ka biya muna bukatocinmu na alkhairi alal jami'. Idan ba a manta ba, jiya mun tsaya ƙarshen wannan sura mai albarka, Suratul Baqara. Duk da bayanan da ya kamata a ce mun faɗaɗa ƙarƙashin waɗannan ayoyi guda biyu na ƙarshen wannan sura, ayoyin da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya nuna ayoyi ne masu albarka, masu kariya, masu daraja, masu kare mutum daga dukkanin abin sharri wanda yake bayyana da abin da yake ɓoye. Bayani bai takaito ba kadai, amma wa ma tasha'una illa an yasha Allahu rabbul alamin. Abin da ya sauƙaƙa shine muka faɗa a jiya, wanda sauran bayanai dai in ɗalibai na ilimi suka duba cikin littattafan tafasir za su gane irin kima da kuma daraja da irin yadda malamai suka fassara waɗannan ma'anonin waɗannan ayoyi, sakamakon fifikon da suka samu wajen Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam da darajar da suke da kuma bayan sauran ayoyi da suke cikin Alkur'ani. Allah yana ɗaga daraja ta mutane wani akan wani. Allah yakan ɗaga darajar kwanaki wasu akan wasu. Allah yakan ɗaga darajar watanni wasu akan wasu. To haka shi ma ayoyin Alkur'ani Allah yakan ɗaga darajar wasu akan wasu. Dan uwa yake tambaya cewa yana da mata biyu. Wani bi idan yana ɗayan gidan ɗayan matar tashi, yakan yin wani ɗan saye-saye kayan laƙwamashi, wadai rubuta kayan laƙwamashi ake cewa, kayan kwaɗai kenan, sai ya kai gidan ɗaya inda yake ba tare da ya sai ma wancan ɗaya ba. Shi ne yake tambaya ko ya yi rashin adalci. To kai tsaye ba za a kira shi rashin adalci ba. Kai tsaye ba za a kira shi rashin adalci ba, sai dai a kira shi rashin kyautatawa. In dai da sharaɗi cewa abincin da kake kai ma gidan wancan, shi ma wancan kana kai mata. In ka fifita su ɓangaren abinci, a ce kayi rashin adalci. Amma idan fifikon wani abu ne kake sayowa daban ka ɓoye ka kai ma ɗayar, ba za a ce kayi rashin adalci ba, sai dai a ce baka kyautata ba. Domin shi rashin adalci abu ne ke kai mutum wuta, shi kuma wannan rashin kyautatawa ne za a kira shi. Kuma ba mamaki ɗaya tana kyautata ma sama da yadda ɗaya ke kyautata ma. Dama abin da Allah yake cewa: "Wala tamilu kullal maili Fatazaruha kal mu'allaqa, ka karkace ma ɗayar gaba ɗaya. Kuma ita ma waccan da son samu ne a ce ka sayo ma kowace, to amma ba mamaki ɗaya ta yi kyautata ma sama da ɗayar. Kenan dan dai mutum ya sayo wannan ba a cewa wanda duk mutumin da yake da mata biyu ko uku ya san akwai irin waɗannan abubuwan da ke faruwa, sai dai wanda yake mai mata guda ko wanda yake kwana bisa tabarma. To ko bisa matala kake kwana da bisa tabarma kake in baka da mata, ko da bisa matala ko wace iri ce, ko da matalar ruwa ce. Za mu tashi a cikin wannan sura mai albarka, Suratu Ali Imran, wanda Suratu Ali Imran sura ce da take da daraja, sura ce mai albarka, sura ce da ita ma ta samu fifiko daga bakin da baya karya, shine bakin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sura ce da ta kumshi darajoji kuma tana da falala, tana da alkhairai daga cikinta masu yawa, wanda Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya fayyace su. Suratu Ali Imran, hadisi ya tabbata, hadisin da ya zo cikin Imamu littafin Muslim na Imam Muslim rahmatullahi alaihi, hadisin Nawas ibn Sam'an. Haka ana kiranta da suna Suratu Ali Imran saboda abin da ta kumsa na bayani na iyalan Imran, famikin Annabi Isa da Maryam. A dunkule sai a ce Ali Imran, iyalan Imran. Ta samu wannan suna wanda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam ya ambace ta da wannan suna. Hadisi na nan cikin Sahih Muslim, hadisin Nawas ibn Sam'an. Haka ana kiranta da Suratu Zahara, Az-Zahara, wanda shi ma ya tabbata. Ana kiranta da suna Annayirat, ana kiranta da suna Suratul Kanz, suna Suratul Kanz. Ana kiranta da suna Suratul Mujadala, Suratu Al-Mujadala. Suratu Ali Imran ta zo da sunaye daban-daban, wasu sunaye kamar yadda ya zo Imamul Alus a cikin Jami'ul Ahkamil Qur'an na da Imamul Qurtubi sun fitar da sunaye daban-daban sama da suna 12 da aka danganta ta da waɗannan sunaye, Suratu Ali Imran. Amma daga cikin sunayen akwai waɗanda sunaye ne waɗanda ba su tabbata ba daga bakin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Amma waɗannan sunaye da muka ambata sun tabbata. Suratu Zahara sun tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Haka Suratul Kanz, duka an samu hadisi na Annawas daga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Suratu Ali Imran tana da falala, tana da falala mai yawa. Kaɗan daga cikin falalta, akwai hadisi da ya zo cikin Sahih Muslim. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana cewa: "Iqra'ul Qur'an", ku yawaita karatun Alqur'ani ko ku karanta Alqur'ani. Annabi yake cewa: "Fa innahu ya'ti yawmal qiyamati shafi'an li ashabihi", domin Alqur'ani zai zo ranar tashin kiyama yana mai ceto ga masu karanta sa, zai zo yana mai ceto ga masu karanta shi. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa: "Iqra'u Zahra", ku karanta wannan sura da ake ce ma Iqra'u Zahrawani ko Zahrawaini, sunaye ne guda biyu. Menene waɗanne surori ne ake ce ma Az-Zahrawain? Sune Al-Baqarata wa surata Ali Imran. Annabi ke cewa ku karanta waɗannan surori guda biyu da aka kira su Az-Zahrawain, bi ma'ana haske, haske guda biyu. Annabi ce ku yawaita karanta waɗannan surori guda biyu, saboda sai Annabi ce: "Fa innahuma", su waɗannan surori guda biyu, "ya'tiyani yawmal qiyama", za su zo ranar tashin kiyama, "ka annahuma ghamamatani", za su kamar wata ghamam, koko da ya zo a wata ruwaya "ka annahuma ghayabatan", kamar za su akan wani girgije, suna masu kariya ga ma'abutan karanta su, waɗannan surori guda biyu.
Haka a cikin wata ruwaya Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa taqdumuhu suratul Baqara wa Alu Imran. Suratul Baqara da Ali Imran za su zo su yi ma mutum jagora, suna kariya, suna masu jagora ga mutum zuwa gidan aljanna. Waɗannan surori guda biyu, suratul Baqara da suratu Ali Imran, za su zamanto garkuwa, za su zamanto jagora da za su jagoranci mutum gidan aljanna. A wani lafazi ma za su zamanto ma mutum garkuwa, kariya daga shiga wuta. Ya an ce kariya ko garkuwa, shine a ce mutum an samu zunubansa sun ɗanyi sama sama da ladarsa, kamar da Allah yake cewa wa nada'ul mawazin, ranar tashin kiyama za mu shimfiɗa, za mu buga abun awo, alqist, mawazin na adalci yawmal qiyama. Allah ce faman thaqulat mawazinuhu fa ulaika humul muflihun wa man khaffat mawazinuhu fa ulaika alladhina khasiru anfusahum. Wanda ma'aunin sa yayi sama, to wannan shi tabbata ya samu rabauta. Wanda kuma ma'aunin sa yayi ƙasa, to wannan shi ya shiga cikin hasara. To idan aka samu ayyukan mutum sun ɗan rinjaye na zunubi, kenan sakelansa na awo ya yi ƙasa, sai wuta. To da za a kaddara haka, to su waɗannan surori in mutum mai yawan karanta su ne, suratu Ali Imran da suratu Baqara, Allah maɗaukin sarki zai sa su zamanto, Allah zai halicce su su zamanto kamar wata garkuwa da za su jagoranci mutum su hana shi shiga wuta, su kai shi gidan aljanna. Kaga wannan kadai ya isa ya zamanto wannan sura ta kumshi daraja mai girma. Haka Imamu Ahmad ya fitar da hadisi, hadisi Anas ibn Malik, hadisi Anas dan Malik, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa kana rajulu idza qara'a al-baqarata wa Ala Imran, idan mutum ya iya karanta suratul Baqara da suratu Ali Imran, jadda fina, in shi Anas. Jadda fina ma'ana a'zam kenan, mafi girma, yana zamantowa a'zama fina, mutumin da ya girma wurin mu, wanda ya karanta suratul Baqara, wanda ya karanta suratu Ali Imran. Ba karanta su ba kadai, da sanin ma'anoninsu da aiki da su, musamman a ce mutum ya hardace su. Yake cewa jaddafina, yana zamantowa mutum mai girma, muna ganin darajarsa da kimarsa, wanda iya suratu Ali Imran da suratul Baqara, ya iya karanta su ko ya harrace su kuma ya san ma'anoninsu. Kaga wannan wata falala ce, nurun ala nur. Surori ne da suna da daraja da albarka da kima gaban Allah maɗaukakin sarki. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa hiya min as-sab'i, suna ɗaya daga cikin surori guda bakwai. Annabi sallallahu qala annabi sallallahu alaihi wasallam, annabi yake cewa man akhadha as-sab'a al-awwala min al-qur'ani fa huwa khabarun. Duk mutunan da ya iya waɗannan surori ko ya san su, surori ne guda bakwai, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa fa huwa khabarun, to wannan ai alim, mutum ne mai ilimi, wanda ya san su, ya san ma'anonin surori guda bakwai tun daga Baqara, Ali Imran zuwa Nisa'i, duka wanda ya san waɗannan surori, Annabi yake cewa yana daga cikin, bi ma'ana yana daga cikin wanda yake malami mai ilimi. To don haka dai waɗannan surori surori ne masu kima, masu daraja. Ya kamata a ce a yi ƙoƙari a hardace su, musamman suratul Baqara da Ali Imran, musamman ga ɗaliban ilimi. A yi ƙoƙari a hardace waɗannan surori saboda falalarsu da kuma za su zamanto mutum garkuwa daga shiga wuta. Yana da buƙata a hardace su gaskiya. In muka ce mu ta bayanin falalolin waɗannan sura, musamman wannan sura mai albarka Ali Imran, suratu Ali Imran, to za ta ɗauka mana lokaci. Sura ce dai da ana son dai musamman al'ummar musulmai su zamanto sun santa kuma sun hardace ta kuma sun iya karanta ta da kyawu. Kuma sura ce da Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa duk inda ake karanta su, suratul Baqara da Ali Imran, to sun yi karhin a ce shedan ya zo cikin wannan gida, musamman abin da ke cutawa, mai cuta ma mata, mai cuta ma yara, da ma kai ma kanka mai gida. Inda ake karanta Baqara da Ali Imran, shedan ba zai samu wurin zama a cikin wannan gida ba. To ina ga kwakwalwar da ta hardace wannan surori guda biyu? Kaga min babu aula ko? To ya kamata, Alkur'ani yana da matuƙar muhimmanci ga rayuwar musulmi, mu yawaita karatun Alkur'ani, musamman har da Alkur'ani, musamman kuma waɗannan surori masu albarka, saboda Alkur'ani shi yana da daraja kuma mu'jiza ke gare sa. Ba kowa Allah ke ma gamdakatar da fahimtar sa da gane sa da kuma iya karanta shi. Duk wanda Allah madaukin sarki ya bashi Alkur'ani ko ya karanta Alkur'ani da kyawu, to wannan yayi ma Allah madaukin sarki godiya. Kuma abu ne wanda sai ka ƙara rayuwarka baka kare shi ba. Alkur'ani ba a kare shi. Ka ce yau ka ƙara karatun Alkur'ani, Wannan har abada ba za ka taɓa samu komi. Har da ka samu yana buƙatar kullum, yana buƙatar tilawa, saboda mu'jiza gare shi. Abu ne ba kamar hadisi bane ba, ba kamar larabci bane ba, ba kamar wani fanni ne na ilimi ba da za ka sani ɗaya rana ko ka san shi bai buƙatar kai ta muraja shi. A'a, Alkur'ani kullum yana son ya zamanto ka san shi, kana karanta shi, kana mu'amala, kana tare da shi har illa ƙarshen rayuwarka. Babu ranar da zaka cewa ka ƙara karatun Alkur'ani in dai kana raye, sai dai in ka ragwanci. Duk qurra'u da muke gani, maharrata Alkur'ani da ake bada labarin cikin duniya, babu wani wanda zai cewa yau ya ashe Alkur'ani gaba ɗaya, ya ashe Alkur'ani gaba ɗaya, ya ƙare shi, ko ya san shi yau bai buƙatar karanta shi yau. A'a, sai dai in ba Alkur'ani bane, sai dai in wani fanni ne na ilimi. Duk wanda ka san shi to yana buƙatar kullum ka karanta shi. Shi yasa kaga gani hatta daga cikin malamai ba kowa ba Allah ke bashi shi. Zaka ganin mutum malami ne, cikakken malami, amma da zai karanta ma Alkur'ani zaka je kamar kai amai, saboda bai iya karatu ba, saboda fanni ne shi ma daban, sai ka dukufa wajen ka koyo ne, sai ka zamana gaban malamai waɗanda suka san shi sun karantar da kai shi. Allah ka ba mu Alkur'ani, kuma Allah ka sa Alkur'ani ya cece mu ranar tashin kiyama. Allah yake cewa ba da bismillahir rahmanir rahim.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم. نزل عليك الكتاب بالحق مصدقا لما بين يديه وأنزل التوراة والإنجيل من قبل هدى للناس وأنزل الفرقان. إن الذين كفروا بآيات الله لهم عذاب شديد والله عزيز ذو انتقام. إن الله لا يخفى عليه شيء في الأرض ولا في السماء. هو الذي يصوركم في الأرحام كيف يشاء. لا إله إلا هو العزيز الحكيم.
Na'am. Ba'da bismillahir rahmanir rahim. Allah madaukin sarki yake cewa alif lam mim. Akwai al-Imam al-Wahidi rahimahullah yana cewa yana daga cikin asbabun nuzul na wannan sura mai albarka Alu Imran, da kuma malaman sira da malaman tafsir suke cewa akwai Yahudawa ko mu ce Kiristoci na wafdu Najran, mutanen Yaman ne, ana kiransu Banu Ta'alim, Banu At-Ta'lim, mutanen Yaman ne, amma yanzu garin ya shige cikin garin ƙasar Saudiya. To su suka lokacin addinin Musulunci yana ta samun ƙarfi, yana samun ɗaukaka, ana ta samun musulmai na ta shigowa cikin addinin Musulunci afwajan afwaja. Su kuma Kiristoci ne. Sai suka taru suka ce za su zo wurin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam domin su yi mishi tambaya dangane da abin da ya shahi Annabi Isa alaihi salam, saboda sun ji cewa shi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yana magana kan cewa Annabi Isa ba dan Allah bane ba, shina magana kan kuma mahaifiyarsa Maryam.
Sai suka ce wato za su zo inda Annabi sallallahu alaihi wasallam domin su zo masa da tambayoyi: wane ne Annabi Isa, kuma menene shi? In ba dan Allah ba, menene? Ita kuma Maryam wace ce? Suka yi ganga guda, suka yi group, suka zo gaban Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam a garin Madina. Kuma ba mu yi bayani ba kenan, sura ce wadda take madaniya ce, ta kumshi ayoyi 200, kamar da galibin malaman tafsiri suka tai akan cewa ayoyinta 200 ne, kuma shine yake cikin nuskha ta Alkur'ani, aya 200 ne za mu gani. Amma akwai malaman tafsirin da suka tai akan cewa ayoyi ne ke gare ta 180, wasu ke cewa 186. Amma abin da ke gaban mu ayoyi ne 200 daidai. Da suka zo gaban Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, sai suka jiwa ma Annabi tambaya. To wannan dalili daga asbabun nuzul na wannan sura shine dalilin sabkar wannan sura, wanda za mu ganin ayoyi tun daga farko har zuwa kusan aya 84, 83 tana magana ne dangane da abin da ya shahi Annabi Isa da kuma nuna cewa Allah shi kadai ne abin bauta, dan a nuna musu cewa Allah shi ne bai haihuwa ba, ba a yi shi ba, dan a kora wannan abin da suka zo da shi da kuma amsoshin tambayoyin da suka zo gaban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To shine sai Allah madaukin sarki yake farawa ba da bismillahir rahmanir rahim. Allah yake cewa alif lam mim. Waɗannan harufofi, kamar da malamai ke fassara su, harufofi ne waɗanda Allah madaukin sarki bai fassara su ba, kuma ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam bai fassara su ba. Allah bai fassara su ba, kuma Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam bai fassara su ba. Idan malumai sun zo sai zai ce Allah da manzansa su kadai suka san me suke nufi da waɗannan harufofi guda biyu. Amma waɗannan harufa ana kiransu huruful mabani ko huruful hija'iyya ko a ce huruful muqatta'a. Kina harufa ne waɗanda daga gare su ne, daga ƙarƙashin su ne ake gina kalmomi. Lafuzza ne waɗanda daga gare su ake gina kalmomi na Alkur'ani ko kalma a Larabci. Amma fassara su takamaimai, Allahu a'lam, Allah kaɗai na san me yake nufi da waɗannan. Amma sai dai malaman tafsiri sukan ƙoƙarin nuna cewa wai waɗannan haruffa da Allah maɗaukin sarki yake buɗe wani sashi na Alkur'ani ko wani sashi na surorin Alkur'ani, wannan wata ƙalubale ne ga mutanen da suka kasance Larabawa da suke ikirarin cewa ai Alkur'ani Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam ne ya zo da shi. Wannan ƙalubale ne gare su na cewa ku ai Alkur'ani Larabci ne, kuma sannan ku kankan kuma ƙwararrun Larabawa ne, ku kankan ku Larabawa ne, kuma kun ƙware wajen iya Larabci. Kuma Alkur'anin nan abubuwan da ke cikin shi waɗannan kalmomi ne da kuke gani, alif da lamun da mimun, ta cikinsu ne aka gina waɗannan jumloli na Alkur'ani, ta wannan hanya ce aka samar da Alkur'ani kuma ake karanta sa. Wannan ƙalubale ne gare ku, kuma in kun isa ku kawo kwatankwacin Alkur'ani. Shine ma'anar waɗannan harufa, alif da lamun da mimun, dan Allah ya nuna mana cewa ai Alkur'ani da waɗannan harufa ne aka yi shi, kuma harufa ne na Larabci. To Allah ya ƙalubalance su. Shi yasa ya wurare da yawa Allah madaukin sarki yake cewa qul la in ijtama'at al-insu wal jinnu ala an ya'tu bi mithli hadha al-qur'an la ya'tuna bi mithlihi, sai ce walau kana ba'dhum li ba'dhin zahira. Da dukkanin al'ummomi daga mutane da aljannu za su taru wuri guda dan su zo da misalin Alkur'ani, Allah ya ce la ya'tuna bi mislihi, ba za su iya zoma da shi ba. Kalubalantar da Allah ya musu na farko kenan, da cewa su zo da Alkur'ani in sun isa, tunda dai sun ce Annabi ai shine ya kago Alkur'ani, shibta ne aka yi mishi. To tunda kuma Larabawa ne, ku zo da irin shi, kuma a yi muku, ku zo da misalin Alkur'anin. Allah sai ya kalubalance su da cewa da aljannunsu da mutanensu za su taru don su zo da Alkur'ani, ba za su iya ba. Allah ma da ya ga sun kasa, sai Allah ce to ku zo da surori guda 10. Qul fa'atu bi ashri suwarin mithlihi, ku zo da surori guda 10 irin kwatankwacin Alkur'ani. Allah ma daga ƙarshe sai kalubalance su cewa ma su zo da sura guda, ku zo da sura guda in kun isa. To waɗannan haruffa kalubalanta ne zuwa ga Larabawa da suke zargin cewa Annabi shine ya zo da Alkur'ani. To tunda haka ne, to kuma ku zo da iri ne, tunda kuma Larabawa ne, kuma Alkur'anin Larabci ne, kuma da waɗannan haruffofi ne aka gina Alkur'ani, kalmomin da ke cikin waɗannan haruffofi ne, waɗannan huruful mabani.
Ko huruful hija'iyya. To shine ma'anar alif lam mim. Wannan kalubalanta ne na cewa ga haruffan da aka gina kalmomi da suke cikin Alkur'ani, su ma su zo da irin shi. Sai Allah maɗaukin sarki ke cewa Allahu, lalle Allah shi kadai ne, la ilaha illa huwa, wanda babu abin bauta bisa gaskiya illa huwa, sai shi, shi kadai, alhayyu, rayayye, alqayyum, wanda yake tsayayye. Wannan kaga kamar wata amsa ce gani gazancin su waɗancan Yahudawan ko waɗancan Kiristocin da suka zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam, suna so su san wane ne Annabi Isa, shin dan Allah ne ko ba dan Allah bane ba? Sai Allah ya fara da sunansa mafiya ɗaukaka, sunan shi mafi, mafi girma, tunda ya ce Allahu, ma'anarsa alam ala zat, shine mafi girman sunan Allah, shine Allah. Za mu ganin dukkanin sunayen Allah da za su biyo baya suna biyowa ne ƙarƙashin wannan suna mafi girma, sunan Allah shine Allah. Za gani duk inda Allah ya kawo sunayensa, wancan duk za zo ne akan suffa ce, suffa ce ta Ubangiji. An ce Ar-Rahman, suffa ce, Al-Malik, Al-Quddus. Za mu ganin aya ma wadda Allah madaukin sarki ke ba da sunayensa, sai yake ce mi? Huwallahu alladhi. Kaga sai Allah ya fara da wannan sunan nasa. Wannan shine asalin sunan Allah madaukin sarki, shine mafi kololuwa, Allahu. Sai Allah ya fara da cewa lalle Allah la ilaha illa huwa, babu abin bauta bisa cancanta da dacewa sai shi. Ko da ana bauta ma wani, ko da an samu wasu na bauta ma wani Allah, masu bauta ma shanu, masu bauta ma rana, masu bauta ma wuta, da dukkanin wani abu da ake bauta ma, wannan abun bai cancanta da bauta ba. Wane ne cancanta da bauta? Allah shi kadai. Shi yasa ce la ilaha, ya kore dukkanin wani Allah na bauta da ake bauta ma, illa huwa, sai Allah ya tabbatar da cewa sai shi kadai, babu wani tare da shi. Kenan sai yake cewa alhayyu, kuma Allah shi rayayye ne. Alhayyu, Allah rayayye ne. Kaga rayuwa ce wadda baka san harkonta ba. Shi yasa ya ce alhayyu, Allah rayayye ne, rayuwar da bata da farko, kuma sannan mi rayuwa ce wadda bata da ƙarshe, tabbatattar rayuwa wadda ba za ka taɓa samun wata rai ba wadda za ka cewa bata da farko kuma bata da ƙarshe har abada, sai Allah madaukin sarki shi kadai. Shine wanda huwal awwalu wal akhiru, Allah shine na farko kuma shine na ƙarshe. An yi lokacin da babu kowa sai Allah madaukin sarki shi kadai, kuma za a yi lokacin da babu kowa sai shi kadai. A lokacin nan ne zai cewa limanil mulkul yawm, wake da mulki yau? Kaga isar Ubangiji subhanahu wataala kenan. Babu kowa, babu komi, duk wani abin sheda, hatta mala'iku babu su, hatta aljannu babu su, gidajen da muke gani da motoci da dukkanin kayan alatu, komi ya bashi. Allah kaɗai ne zai wanzuwa. Zai ce limanil mulkul yawm, ina masu mulki, ina shugabanni, ina mutumin da in ya ce ya ƙoshe ya ce shi babu wani wanda ya isa duniya ya ja da shi. Ka san dan adam in ya cika ciki, ya ƙoshi, ya sha shayi, to zaka iske akwai suratai, musamman in yana jin lahiya kuma ana jin samartaka, ana jin jini na tafasa na samartaka da jin ƙarfi, zaka ga mutum shi duk duniya ga babu wani wanda isa ga shi. To akwai lokacin da zaka iske duniya babu kowa. Har Annabi sallallahu alaihi wa sallam, kahin ma lokacin ya zo, gab da tashin kiyama, zaka iske al'umma sun shiga cikin wani tashin hankali da bai misaltuwa. Waɗannan dukiyoyi da muke gani, shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisin Ibn Umar, Annabi yake cewa ku yawaita sadaka da yawan aikin alkhairi, dan akwai lokacin da mutum zai yawo da dukiya ga hannu ne, yana zuwa yana ba al'umma, al'umma na cewa ba mu so, inda jiya ne ko shekaran jiya da ka ba mu damar amsa, amma yau har abada kana gama mutum da Allah amshi, ba mai amsa ko dala. Ga su kuɗi miluka ga hannunka, kana badawa amma ba amsa, saboda mutum na jin tsoron ya amshe su, zama to mishi bala'i, za a mai hisabin su. Ko mi za ka yi ma da su, mi za ka sayi? Ga kiyama nan na tashi. Mai gadin kuɗi ma ta kai ne suka yi milishi gadin su. To shine Allah shi ne mai wanzuwa. Shi yasa ya ce huwal hayyu, Allah shine rayayye, rayuwar da mutuwa ba ta biyuwa baya, kuma rayuwar da ba ta da farko. Sai ya ce alqayyum, kuma wanzajje ne, tsayayye ne, wanda yake tsaye cikin mulkinsa Da ikonsa da iliminsa wajen kula da halittunsa. Tsayuwa kuma wadda ta dace da shi, ba tsayuwa ba ce ba wadda ɗan adam zai kwatanta ta ko ka sawwaranta ta kamar yadda kai kake tsayawa. A'a, tsayuwa ta Ubangiji Allah maɗaukin sarki yana tsayuwa ne wajen kula da al'amuran bayinsa, kula da al'ummominsa, halittunsa, kuma tsayuwa ce irin wadda ta dace da shi, ba tsayuwa ba ce irin taka ko irin tawa. Shi yasa ce laisa kamithlihi shay, babu wani wanda ya misali da Allah wanda zaka misalta shi da shi. Wa huwa samiul basir. Kenan nan alhayyu wanda yake rayayye, kuma alqayyum wanda yake tsayayye ne, wanda yake tsayawa wajen kula da bayinsa da motsinsu da dukkanin halittocin Allah maɗaukin sarki, yana tsaye wajen kula da su. Sai yake cewa nazzala alaikal kitab. Bismillah, karanta inda.
نزل عليك الكتاب بالحق مصدقا لما بين يديه وأنزل التوراة والإنجيل من قبل هدى للناس وأنزل الفرقان. إن الذين كفروا بآيات الله لهم عذاب شديد والله عزيز ذو انتقام. إن الله لا يخفى عليه شيء في الأرض ولا في السماء. هو الذي يصوركم في الأرحام كيف يشاء. لا إله إلا هو العزيز الحكيم.
Na'am.
هو الذي أنزل عليك الكتاب منه آيات محكمات هن أم الكتاب وأخر متشابهات. فأما الذين في قلوبهم زيغ فيتبعون ما تشابه منه ابتغاء الفتنة وابتغاء تأويله وما يعلم تأويله إلا الله. والراسخون في العلم يقولون آمنا به كل من عند ربنا وما يذكر إلا أولو الألباب.
Allah yake cewa nazzala alaikal kitaba, mun sabkar akanka alkitab, shine alqur'ani, bil haqqi, da gaskiya, musaddiqan lima baina yadayhi, shi alqur'anin nan yana gaskanta abin da ya gabace shi na littattafai. Allah ce wa anzala taurat, kuma muka sabkar da at-taura, wal injil, da kuma injila. Allah ce min qablu hudan linnas. Min qablu, mun sabkar da, bi ma'ana alkur'ani ne, min qablu, tun gabanin, bi ma'ana waɗancan littattafai, Allah maɗaukin sarki ya sabkar da alkur'ani. Sai Allah ce hudan linnas, shi alkur'anin nan kuma shiriya ne zuwa ga mutane, shiriya ne. Wa anzala alfurqan, kuma Allah maɗaukin sarki shine wanda ya sabkar da alfurqan. Alfurqan shine alkur'an. Allah yake cewa innal ladhina kafaru, lalle waɗanda suka kafirta, bi ayatin lahi, suka kafirce ma ayoyin Allah, lahum azabun shadid, suna da azaba mai radadi. Wallahu azizun zuntiqam, lalle Allah mabuwayi ne kuma mai rama, bi ma'ana fansa ne. Allah mai rama makirci, mai mai da makircin waɗanda suka yi makirci ne a kansu. Allah yake cewa nazzala alaikal kitab, mun sabkar da ko an sabkar da littahi na alkur'ani gare ka ya kai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sai Allah ce bil haqqi, da gaskiya. Kuma shi alkur'anin nan musaddiqan lima baina yadayhi, yana gaskanta abin da yake tsakaninsa, bi ma'ana abin da yake kafin shi. Menene yake kafin shi? Na sauran littattafai da suka sabka gabanin alkur'ani. Wa anzala taurata, kuma Allah ya ce mu muka sabkar da at-taura, Wal injil, da kuma Injila. To za mu gani Allah madaukin sarki ya ce nazzala alaikal kitaba. Allah shine wanda ya sabkar da wannan littafi na Alkur'ani, sai kuma ya ce bil haqqi. Kaga ko da Allah bai amfani da wannan ba na cewa bil haqqi, an san da cewa lalle Alkur'ani Allah ya sabkar da shi ta hanyar gaskiya. To ko da wani wai zai karyatawa, kamar yadda Kiristoci suka karyatar da Alkur'ani, suka ma karyatar da annabi mu, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, shi yasa Allah ya amfani da cewa bil haqqi, Alkur'ani ya sabka ne da gaskiya, kuma sannan yana gaskanta dukkanin littafan da Allah ya sabkar tun gabanin Alkur'ani. Shine ma'anar musaddiqan lima bayna yadayhi. Shi Alkur'ani ne yana gaskanta littafan da suka gabace shi, na Attaura, na Injila, na Sufi Ibrahim da sauran littattafai da Allah maɗaukin sarki ya ambata ma da waɗanda ma bai ambata ba, duka Alkur'ani yana gaskantar da su. Kuma sai Allah ya keɓance waɗannan littattafai, sai ya ambaci guda biyu, sai ke cewa wa anzala Taurata wal Injil. Allah maɗaukakin sarki shine wanda ya sabkar da Attaura da kuma Injila. To za mu gani nan an yi amfani da nazzala wajen sabkar da Alkur'ani, amma wajen sabkar da Injila sai aka yi amfani da anzala. Allah ya ce cewa nazzala alaikal kitaba, nazzala alaikal kitaba, mun sabkar da littafi gare ka ya kai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bil haqqi. Wajen Attaura da Injila sai Allah yake cewa anzala Taurata wal Injil. To waɗannan kalmomi guda biyu, anzala da nazzala, dukkaninsu ma'ana guda suke badawa, sai dai wajen masdarinsu ne suke samun canji. In muka ɗauka anzala, ma'ana yunazzilu tanzila, kenan an sabkar. In muka ɗauka nazala shi kuma yanzilu inzalan, sai zaman tomi ya sabkar, ya sabkar. To duk da malaman tafsir sukan ƙoƙarin bambantawa da cewa nan ana nufin nazzala alaika alkitaba, nan suna cewa nazzala an sabkar da littafin Alkur'ani akan ka, bi ma'ana inda ake amfani da nazzala ana nufin abin da aka sabkar da shi kaɗan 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 kaɗan, ba gaba ɗayansa ba, an sabkar da shi kaɗan kaɗan. Kamar yadda muka duba Alkur'ani, ai Allah maɗaukin sarki ya sabkar da shi ne daga Lauhul Mahfuz zuwa ina? Zuwa Baitul Izza. Allah ya sabkar da shi ne gaba ɗaya, kamar da hadisin Mu'az dan Jabal, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa an sabkar da Alkur'ani ne daga Lauhul Mahfuz a cikin watan Ramadan a dare na 25. Allah maɗaukin sarki ya sabkar da Alkur'ani daga Lauhul Mahfuz zuwa ina? Zuwa sama ta duniya, zuwa Baitul Izza. To daga kuma Baitul Izza ne aka yi sabkar da shi tsawon shekara 23, shekara 13 a ina? A Makka, da shekara 10 ina? A Madina. Kina Alkur'ani ya yi sabka ne shekara nawa? Shekara 25, shekara 13 a Makka, shekara 10 a ina? A Madina. Kenan an sabkar da shi mi guntu guntu, kaɗan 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 kaɗan, shi yasa ya zo da ma'anar nazzala. Amma ita Attaura da Injila da yake gaba ɗaya aka sabkar da su, Attaura an sabkar da ita ne lokaci guda gaba ɗayanta, haka Injila ita ma an sabkar da ita lokaci guda, shi yasa ya zamanto aka ce mi anzala, kenan an sabkar da ita. Wanda duk da daga cikin malaman tafsir suna ganin wannan ba hujja bace ba, saboda ya Allah madaukakin sarki ya yi amfani da hatta Alkur'anin ma ya yi amfani da shi da mi? Da anzala. Allah na cewa tabarakallazi nazzala al-furqana, tabarakallazi nazzala al-furqana. Kaga nan shi ma Alkur'ani ne ake nufi, al-furqan shine Alkur'ani, nan ma an yi amfani da mi? Nazzala. To amma akwai inda an kai amfani da anzala, anzala kuma Alkur'ani ake nufi. Wace aya kenan? Kenan Suratul Kahfi. Allah yake ce alhamdulillahi allazi anzala ala abdihi alkitaba, ko godiya ta tabbata ga Ubangiji wanda ya sabkar da alkitab na shine Alkur'ani. Kaga na an yi amfani da ni? Da anzala. Kenan wannan ba dalili ba ne za a ce ana nufin nazzala, ana nufin duk inda ya zamanto Alkur'ani ne shi da aka sabkar da shi guntu guntu kadan kadan daidai iko. Ana fahimta ko?
Kenan dai Allah maɗaukin sarki yake cewa mun sabkar da Alkur'ani da gaskiya, kuma yana gaskantar da littafan da suka gabata. Kuma Allah sai ce wa anzala Taurata, kuma muka sabkar da bi ma'ana at-Taura wal Injil. Sai Allah ce min qablu, Allah ya sabkar da at-Taura da Injila min qablu, tun gabanin mi? Alkur'ani. Kenan sun gabaci Alkur'ani su at-Taura da mi? Da Injila. Sai Allah ce hudan linnas, shi lalle Alkur'ani shiriya ne ga mutane. Bi ma'ana cikinsa akwai mi? Akwai shiriya. Alkur'ani shiriya ce zuwa ga mutane. Sai Allah ce wa anzala al-furqan, kuma Allah shine wanda ya sabkar da al-furqan. Menene al-furqan? Shine dai Alkur'ani. Al-furqan ɗaya ne daga cikin sunayen Alkur'ani. Allah na cewa tabarakal lazi nazzala al-furqana. Allah shine wanda madaukakin sarki wanda ya sabkar da al-furqan. Kenan li'annahu, me yasa aka kira shi da al-furqan? Shine malamai suke cewa li'annahu yufarriqu bainal haqqi wal batil, saboda Alqur'ani shine ke bambancewa tsakanin gaskiya da ƙarya, shi yasa aka kira shi da al-furqan. Wa bainal halali wal haram, kuma yana bambantawa wanga abu halal, wanga abu haram, shi yasa ya zo akan cewa Allah madaukakin sarki kira shi da al-furqan. Kenan al-furqan ana nufin Alqur'ani. Haka yi muka duba, Allah yake cewa shahru Ramadan alladhi unzila fihi alquran, sai ce hudan linnasi wa bayyinatin min alhuda, sai ce mi? Wal furqan. Kenan shi alfurqan kinnan Alqur'ani kenan. An keɓance shi da wannan suna ne saboda yadda yake bambanta gaskiya da ƙarya, yadda yake bambanta sunna da bid'a, yadda yake bambanta mi? Tauhidi da kafirci. Shi yasa a kira shi alfurqan, mai rarrabewa. To kada ka ji an ce nan alkitab a ce Alkur'ani, kuma ka an ce alfurqan, kuma ka ce an ce Alkur'ani. Dukkan shi sunaye ne da Allah madaukin sarki ya basa bi ma'ana a cikin wannan littafi mai albarka mai daraja. Allah sai ce innal ladhina kafaru, lalle waɗanda suka kafirce ma Ubangiji, waɗanda suka kafirce ma Ubangiji, shine innal ladhina kafaru, waɗanda suka kafirce bi ayatin lahi, suka kafirce ma ayoyin Allah. Kafirce ma ayoyin Allah shine ƙaryata su. Kafirce ma ayoyin Allah shine Allah maɗaukin sarki ya zartar da wani hukunci cikin Alkur'ani ka ƙaryatar da shi. Ba sai ka zo ka ce ƙarya ba waga aya take nufi ko Alkur'ani ƙarya ce. Akwai abubuwan da za su tabbatar da ko za su nuna cewa wane ya kafirce ma ayoyin Allah, na abubuwan da mutum ke furtawa waɗanda suka yi kamanceceniya da kafirci. To Allah yake cewa lalle waɗanda suka kafirce ma ayoyi na, waɗanda suka kafirce ma ayoyin Allah, annabi Allah yake cewa lahum azabun shadid, suna da azaba, azaba wadda take mai raɗaɗi, azaba mai tsanani. Wallahu azizun, lalle Allah mabuwayi ne, Allah mabuwayi ne, zuntiqam, kuma Allah mai ɗaukar fansa ne. Kenan ma'abuci ne wanda zai ɗaukar fansa. Kaga nan wani wa'idi ne, wani abu ne da Allah ke nuna makafirai cewa irin abin da suke aikatawa akwai ranar da Allah zai ɗaukar fansar abin da suke yi na azabar da Allah zai musu ranar tashin kiyama. Shine ma'anar wallahu azizun, Allah mabuwayi ne, zuntiqam, kuma mai ɗaukar fansa ne. Allah zai ɗaukar fansa na kafircin da kafirai suke aikatawa a nan duniya. Suna ganin kamar sun fi ƙarfi, suna ganin kamar sun yi ƙarfin ko masu rauni, suna azabtar da mutanen da suke masu rauni. Ka doka irin yanzu abin da ke faruwa a ƙasashen Palestine, yadda ake gallaza ma waɗannan bayan Allah, yadda ake cutar da su, yadda ake kashe mutane kamar ana kashe hwara, kamar ana kashe kwari, kamar yadda tururuwa ake kashe waɗannan bayan Allah, kuma babu wasu mutane da za su hito su yi magana kan wannan abin da ake bayan Allah nan. Ba ka jin abun sai ka ga yadda bayan Allah nan ke mutuwa, yadda ake musu kabarurruka, har sun gaji da yin kabari, yanzu turbuda rami ne ake ana jefa bayan Allah musulmai, ana jefa su ciki. Yara ƙanana su zo likita inda ake kai marasa lafiya, waɗanda suka kakkalle, waɗanda suka ji ciwo, wasu na ɗaukar rai, kuma nan za su zo su aiko makamai, su aiko misil ko su aiko su mabamai na jiragen yaƙi zo cikin wannan likitar a halaka dubban al'umma da likitocin da marasa lafiya. Tun ana lisa al'ummomin da aka kashe wannan ƙasa, har yanzu an bar lisahawa, har yanzu ba a san adadin ko nawa ne ba, illa Allah ɗaya san mutane nawa aka kashe a wannan ƙasa. To ka duba duk manyan manyan ƙasashen ga na duniya, dukkan su babu wani wanda hito yayi tir da abin da ake yi. Waɗannan kafiran ba su hito suka nuna abin da ake bai dace ba. In ma sun yi munahuci ne, can ƙasa suna goyon bayan abun, amma gabaki sai su hito suna nuna ma duniya in an yi wani hari an kashe bayan Allah, sai a ce sun yi tir, sun yi Allah waddai Da abin da ake yi kuma alhali minahici ne, can ƙasa suke ba su makamai, can ƙasa suke goya musu baya. Yau da wasu ƙasashe ne da ba su shiri da shi, da yanzu kana jin an ce an samu wannan ƙasa takunkumi, ko wannan shugaban ƙasar an sa shi ne cikin manya-manyan 'yan ta'addan da ake nema cikin duniya. Nan ka duba shugaban ƙasar Sudan, Umar al-Bashir, lokacin da aka yi waɗannan yaƙe-yaƙe, mine ne abu su yi mishi ba? Yau mutanen da aka shi a Falastin sun limka waɗanda mutane aka shi waɗannan bayan Allah da suke can, saboda musulmai ne, saboda ba su da gata. To akwai ranar da Allah zai ɗauka fansa. Shi yasa Allah ce wallahu azizun zuntiqam, lalle Allah mabuwayi ne kuma zuntiqam, Allah mai ɗaukar fansa ne. Allah ya saka ma waɗannan bayan Allah, kuma Allah ya kama waɗannan manya-manyan kafiran, Allah ya kama musu wata annoba, Allah ya kama musu wata masifa da ta tarwatsa wannan ƙasa, Allah ya kaskantar da su, kuma duk masu goya musu baya Allah madaukin sarki ya walakantar da su. Allah ya aiko musu wata masifa da za su yi kuka to a nan duniya su gane kuransu, kafin su koma gaban Allah su iske bonin da yahi abin da suka faru da shi suka same shi a nan duniya. Allah yake cewa dai a faɗa musu da cewa waɗanda suka kafirce ma ayar Allah suna da azaba mai radadi, kuma sannan Allah mabuwayi ne kuma mai ɗaukar fansa ne. Allah yake cewa inna Allah la yakhfa alaihi shay'un fil ard, lalle shi Allah la yakhfa alaihi, babu wani abu wanda ke ɓoyuwa gare shi, fil ardi, a cikin ƙasa, wala fis sama, ko a cikin sammai. Babu wani abu wanda zai ɓoye ma Allah, ko ƙasa yake ko sama yake. Shi yasa ya zo da wannan siga, inna Allah, lalle shi Ubangiji, la yakhfa alaihi shay'un, babu wani abu, shay ko menene wanda zai ɓoye ma Allah, fil ardi, cikin ƙasa ne yake ko saman ƙasa, wala fis sama, ko sama yake. Babu inda za ka shiga ka ce Allah bai ganin ka. Babu abin da zai shiga, ko menene, ko menene, ko da tururuwa ce da take cikin ƙasa, Allah maɗaukin sarki yana da sanai da ita kuma ya san abin da take aikatawa. Ma'anar babu wani abu wanda ke boyuwa ga Allah a cikin sammai ko ƙasa. Huwa alladhi yusawwirukum fil arhami kayfa yasha. Allah shine wanda ke sawwaranta ku, ke daidaita ku, ke suranta ku a cikin mahaifanku, a cikin mahaifiya ko cikin mahaifa ta uwayenku da kuke ciki. Kaifa yasha, Allah yana sawwaranta ku ta yadda ya so, ta yadda ya ga dama. Allah na nuna mana buwayarsa, Allah nan na nuna mana izzarsa da yadda Allah maɗaukin sarki yake halittar da ya so, kuma da lokacin da ya so, kuma a inda ya so. Shine ma'anar huwa alladhi yusawwirukum, Allah shi ke sawwaranta ku, shi ke daidaita halittar ku, fil arhami, a cikin mahaifarku. Ma'ana cikin mahaifa yayin da ake halittar da mutum, mutum yana cikin cikin mahaifiyarsa, yana cikin cikin mahaifiyarsa, Allah shi ke sawwaranta shi. Shi yasa yake cewa fi ayi suratin ma sha'a rakabak. Allah na sawwaranta mutum ne a cikin surar da ya so yake yin sa. Shi yasa in kaga mutum Allah ya yi shi da wata halitta, kaka shirye shi, saboda ba shi ya kansa ba, Allah ne ya yi shi. In kaga mutum wani Allah ya jarabce shi, an yi shi da babban kai, ko an yi shi da ƙaramin kai, ko an yi shi da manyan idanuwa, ko an yi shi da ƙananan idanuwa, ko an yi shi da babban hanci, ko an yi shi da ɗan ƙararramin hanci, ko an yi shi da manyan leɓuna, ko an yi shi da ƙanana, kakkashere shi, saboda mi? Ba shi ne ya kansa ba. Allah ke nuna mana cewa huwa alladhi yusawwirukum, Allah shine ke daidaita ku, fil arhami, ba ma nan duniya ba, Allah sai ce cikin mahaifanku, kuna cikin mahaifiya Allah zai daidaita ku. Kuma sai ce ni kaifa yasha'u, ba yadda kai ka so ba, yadda Allah shi ya so haka yake so ya yi ka. Babu wani wanda zai cewa ga lokacin da ya ba da shawara, in kaga an yi ka da sura mai kyawu, ko ke kaga an yi ki da sura mai kyawu, tsatsatsaf, son kowa, son kowa ake cewa ko kin wanda ya rasa. Bangaren mata, ka san su mata su yi alfahari da kyawu. Shi namiji dan ƙalubale ne, maza ba su cika alfahari da kyau ba. Shi namiji abin da yake so dai ya samu kwababba cikin aljihu ne. Eh, ba damu da kyawu ba, in dai ba mutum ya zan dan daudu ba. Ka sa an ce akwai maza masu zuwa suna shafa mai wai don su koma wata kala, su ma suna zuwa suna gyara gashi, suna zuwa ana musu makiyaji, wai namiji wai zo ana shafa mai huda don lalacewa. To kaga in ba dan daudu ba, ina namiji ina wani? Ka nemi kuɗi, ka nemi dukiya. Eh, su ne ma abin da mata ma ke nema. In dai kana da su, komi tsuhonka, komi rashin kyawunka. Eh, shi yasa sai Allah shi mutum gashi dai ga kamar shi, amma sai Allah ya bashi kuɗi, kuma sai kaga ana ta rigangato mata.
Yau in ya arme ga ya ga dama sai ya sake ta, kuma ana tururuwa ana nema ne. To kyawu galibi mata ne ke alfahari da shi. To su kankan su ma Allah yana yin ku ne yadda ya so. Kai ma namijin Allah na sawwaranta ka ne yadda ya so, ba yadda kai ka so ba. Shi yasa ya ce muna huwa alladhi yusawwirukum fil arhami kayfa yasha. Allah shine ke sawwaranta ku a cikin mahaifanku ta yadda shi Allah ya so. Dalilin yin haka, la ilaha illa huwa, babu wani abin bauta sai Allah shi kadai. Kuma sannan al-aziz, Allah mabuwayi ne, al-hakim, kuma Allah mai hikima ne. Duk yadda kaga Allah ya halitta, akwai hikimar ta sa Allah yi ka. In kaga Allah ya juya bakinka, ko Allah ya maida ka kurma, ko Allah ya maida ka makaho, ko Allah ya naƙasa wata tawaya daga cikin tawaya na halittun da Allah yake yi ga ɗayan adam ko ga wasu halittu, to akwai hikimar da Allah ya sa yi ka haka. Sai ka yi godiya ga Allah. Shi yasa ya ce za mu ganin ƙarshen ayar sai Allah ya ce la ilaha illahu. Allah ya ƙara tabbatar da tauhidi a kansa, bauta kadai shi kadai. Allah ce ni ɗai ne abin bauta, bani da babu wani abin bauta da dacewa bisa cancanta sai ni kadai, in ji Ubangiji. Sannan al-aziz, Allah mabuwayi ne, al-hakim, kuma mai hikima ne. Sai yake cewa huwa alladhi.
هو الذي أنزل عليك الكتاب منه آيات محكمات هن أم الكتاب، هن أم الكتاب وأخر متشابهات. فأما الذين في قلوبهم زيغ فيتبعون ما تشابه منه ابتغاء الفتنة وابتغاء تأويله وما يعلم تأويله إلا الله. والراسخون في العلم يقولون آمنا به كل من عند ربنا.
Na'am.
وما يذكر إلا أولو الألباب.
Allah yake cewa huwa alladhi, Allah dai shine wanda anzala alaikal kitaba, wanda ya sabkar littafi a kanka. Minhu, a cikin wannan littafin, ayatun muhkamat, yana da wasu ayoyi waɗanda aka kyautata su, aka daidaita su. Waɗannan ayoyin, ayoyin da ba su da rikici cikinsu, su ne muhkamat, al-muhkamat. Sallah ce hunna ummul kitab, su ne asalin littafin, ma'ana su ne waɗanda suka yi yawa cikin littafin. Allah ce wa ukharu mutashabihat, sannan kuma a cikin littafin nan dai Alkur'ani akwai kuma daban wasu ayoyi waɗanda suke da rikici, waɗanda suke da kamanceceniya. Sai Allah ya ce fa ammal ladina fi qulubihim zaygun, amma waɗanda cikin zukatansu akwai tsatsa, akwai karkata, akwai sarrai, fayattabi'una ma tashabaha, suna bin ayoyin nan da suke da rikici, ayoyin nan da suke da kamanceceniya da juna. Dalilin bin shi haka, sai Allah ce ibtigha alfitnati, dan su jeho hitina cikin mutane, wabtigha ta'wili, kuma dan su kutsa wajen fassara waɗannan ayoyin. Wa ma ya'lamu ta'wilahu illa Allah, kuma waɗannan ayoyin babu wani wanda ya san fassara su sai Allah. Sai ce warasikhuna fil ilmi, waɗanda suke bi ma'ana tabbatattu a cikin ilimi, su ne arrasikhun, waɗanda suke tabbatattu a cikin ilimi, ya na su abin da suke cewa dangane da waɗannan ayoyin, amanna bihi, mun yi imani da su, mun yi imani da waɗannan ayoyin, kullum min inda rabbina, dukkaninsu daga wurin Ubangijinmu suka zo. Waɗancan ayoyi waɗanda suke mutashabihat da waɗancan ayoyi waɗanda suke muhkamat, ayoyin da suke da tabbatattu wajen hukuncinsu da kuma ayoyin da suke bi ma'ana sun samu, bi ma'ana sun yi kamanceceniya da juna, suna cewa dukkanin waɗannan ayoyi daga Ubangiji suke. Wa ma yadhakkaru illa ulul albab, Allah yake cewa babu masu wa'azta sai ma'abuta hankali. Wannan aya aya ce da take da matuƙar bayani, aya ce kuma da take da matuƙar wahala wajen fassararta. Za mu ɗauka abin da ya sauƙaƙa, abin da malamai suka yi bayani dare shi kenan. Aya ce waɗanda malamai tafsir, duk tafsirin da ka diba za ka ganin ana ta kai kawo, ana ta bada ilimi a kansa, saboda mu'jiza. Alkur'ani yana da mu'jiza. Shi yasa za ganin tafasir, littattafan tafsir sun yawaita, sun yawaita. Da wata magana ce ake buƙatar a fassara, a ce mutum ya yi wata magana da shinuwanci, magana ce ta mutum ya yi magana da shinuwanci, yanzu ana so a fassara ta da Hausa, za gani aka samu mutum guda ya fassara ta wadatar.
Bai buƙatar sai an samu mutane. Amma Alkur'ani, tun da Allah maɗaukin sarki ya sabkar da shi, tun zamanin sahabbai ake fassara sa, kuma sai duniya ta ƙare ba a ƙara fassara sa ba, saboda mu'jizar da yake da magana ce ta Allah. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ma shi kan kansa yake cewa an bashi abin da yake ƙaramin magana ce annabi zai yi, amma tana buƙatar dogon bayani, tana buƙatar dogon bayani. Annabi zai faɗi wata kalma, amma za ka iska malamai sun yi babban littafi ko an yi littattafai masu yawa kan fassara wannan maganar da annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi. To bale magana ta Allah, sai duniya ta ƙare ba a ƙara fassara Alkur'ani ba. Yau in wani ya zo ya fassara Alkur'ani, sai kaga kamar yau ne ma aka sabkar, sai ka ji wasu maganganu, sai ka ji wani ilimi ya ƙara fitowa dangane da abin da aka fassara shi a baya. Allah yake cewa huwa allazi anzala alaykal kitaba. Lalle Allah shine wanda ya sabkar da littafi gare ka. Alkitabu nan bi ma'ana alquran. Allah shine wanda ya sabkar da alqur'ani. Sai Allah ce minhu ayatun muhkamatun. A cikin alqur'anin nan akwai wasu ayoyi waɗanda ayoyin nan an ƙawata su, an ƙawata su. Ayoyi ne waɗanda, bi ma'ana an ƙawata su, ayoyi ne waɗanda suke da fassara guda. In an ka fassara su, shikenan, ba sa buƙatar wani tawili. Da an fassara to ya wadatar. Shine ma'ana muhkamat, waɗanda aka ƙawata su, aka daidaita su, waɗanda ba su buƙatar tawili. Da an ce ma kaza ne, to haka ne, ta tabbata, babu wani tawili da zaka zuwa ka ce kaza ne ake nufi, ka ce kaza ne ake nufi. Sai Allah ce kuma hunna ummul kitab. Amma a cikin Alkur'anin fa waɗannan ayoyin su ne ummul kitab, su ne asalin littafin, su suka yawa. Ma'ana ayoyin Alkur'ani mahi yawancin su zaka iske ba su buƙatar wani dogon tawili, da an fassara ma ma'ana ta hito kurum. To inda matsalar take, ko inda abin yake, sai Allah maɗaukin sarki yake cewa wa ukharu. Sannan kuma cikin Alkur'ani na akwai wasu ayoyi su kuma daban. Sai Allah ce ya kira su da cewa mutashabihat, su kuma sun yi kamanceceniya da juna. Menene ma'ana sun yi kamanceceniya da juna? Sun yi kamanceceniya da juna ta hanyar fassara, sun yi kamanceceniya da juna ta hanyar ma'ana, kuma sun yi kamanceceniya da juna. Ayoyi ne waɗanda kana iya ba su wata fassara daban da ba wannan fassara ba, kana iya fassaranta su da fassara guda biyu ko guda uku ko sama da haka akan saboda mi? Saboda suna da kama da juna. Za mu ganin menene ake nufi, kuma abin da malamai suka yi maganganu, malaman tafsir, dangane da waɗannan ayoyi waɗanda ake kira ayatun muhkamat da ayatun mutashabihat. Su ayoyin da Allah madaukin sarki yake cewa wa ukharu mutashabihat, ayoyin da waɗanda muhkamat, ayoyin da suke waɗanda aka ƙawata su, su ne waɗanda malamai ke cewa muhkamat su ne da mutashabihat su ne ma'ana annasikh wal mansukh. Idan muka duba da annasikh da al mansukh, wanne ne yawa cikin Alkur'ani? Ayoyin da aka shahi da waɗanda suka, ayoyin da suke annasikh waɗanda suka shahi da waɗanda aka shafe, wanne ne suka yawa? Tambaya ce na shewa. Eh? Ai waɗanda aka shahi ba su da yawa ko? Kuna ta jin tsoron bayani. Ayoyin da aka shahi cikin Alkur'ani su ne kaɗan, ba yawa gare su ba. Amma sai suke cewa ana nufin waɗannan ayoyin da aka shafe su ne ma'ana mutashabihat. Wani malamai suke cewa bi ma'ana ayoyin da suke tabbatattu su ne ma'ana muhkamat, waɗanda hukuncinsu yana nan kuma sannan tabbate suke, kuma su ne ummul kitab, su ne suka yawa cikin Alkur'ani, waɗanda ba a shahi ba, waɗanda ba a shahi hukuncinsu ba. To sai suke cewa mutashabihat ɗin nan, muhkamat, ayoyin da ba sa da buƙatar wani dogon tawili, ba a yi musu tawili. Malamai suka yi maganganu guda uku wanda mun yi bayani kan guda, shine suke cewa annasikh wal mansukh. Na biyu sai suke cewa muhkamat, ayoyin da ake kira muhkamat su ne waɗanda ba su buƙatar a fassara su, wani shi fassara aya kaza kuma a samu wani shi fassara ta saɓanin waccan fassara da wani yayi. Kamar mu ɗauka yanzu misali, qul huwallahu ahad. Allah na cewa qul huwallahu ahad, ka ce Allah shi kaɗai yake. Kaga wannan aya muhkama ce, Aya ce wadda take muhkama, ba ta buƙatar wani tawili. Allah shi kaɗai shike, bal ma sai ce ahad. Qul huwallahu, ka ce Allah shi kaɗai shike, bai ce wahid ba, sai ce ahad, dan a karanci, dan a kai abun matuƙa. Kaga gabatar buƙatar wani tawili, ba ta buƙatar tawili. To sai suke cewa su kuma mutashabihat aya ce ita kuma waɗanda suke da rikici, waɗanda ka iya fassara su suna ɗaukar ma'anoni guda biyu, suna ɗaukar mi ma'anoni guda biyu, za su iya ɗaukar fassara sama da dai sama da guda biyu. Da Allah madaukin sarki Yahudawa, ko mu ce da Kiristoci da Yahudawa, sun rinka faɗa ma Annabi sallallahu alaihi wasallam wata kalma ta ra'ina. Suna ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ra'ina. Sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam sai suka ɗauki wannan kalma su ma suna faɗa ma Annabi. Ra'ina abu ne da ke ɗaukar abubuwa guda biyu. Ma'ana in ana karatu mutum zai ce ra'ina, ma'ana a dakata ya isa. Amma abu ne da yake ɗaukar ma'ana guda biyu. Su sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam suna ɗaukar ta da cewa in ana karatu za su ce ma Annabi ra'ina, ma'ana karatu ya isa, ya wadatar, a bar shi haka. Amma su kuma waɗancan kamar wani zagi ne. Shi yasa in Annabi na cewa ra'ina sai suna dariya, kamar sai su ce ai ga sahabban sa ma na ni na zagin sa. Shi yasa Allah ya ce kada ku sake cewa ra'ina wa qulun zurna wasma'u. Ku ce Annabi sallallahu alaihi wasallam unzurna, a bar mu haka ya isa. Kenan kaga wannan fassarar ta ɗauki mi, ta ɗauki tawili ko? Ga waɗancan sun bata mummunar fassara, ga kuma yadda fassara ta su sahabban Annabi sallallahu alaihi wa sallam suka fassara ta. Mu ɗauka kuma abin da ake ɗauka mutashabi haƙin dangane da abin da ya shahi Annabi Isa alaihi salam. Allah madaukin sarki yake cewa wa kalimatuhu alqaha ila Maryama, sai ce mi wa ruhun min. Ita shi Annabi Isa kalma ce ta Allah madaukakin sarki, alqaha ila Maryama, Allah ya jefa ta zuwa ga Maryam. Sai Allah ce wa ruhun minhu, kuma shi Annabi Isa ruhi ne daga Allah. To kaga wannan aya tana mi, tana da rikici, tana da rikici, tana daga cikin ayoyi waɗanda ake kira mutashabihat, masu rikitarwa, ma'ana suna da fassara daban-daban. Yanzu in muka ɗauka, in muka ce mu fassara wannan aya yadda take, wa kalimatuhu alqaha ila Maryama wa ruhun minhu, kenan sai zama to wa ruhun minhu, Annabi Isa ruhi ne nawa? Na Allah. Za mu ɗauka min ce tabi'idiyya, min tabi'idiyya, kenan min ce wadda ke nuna cewa Allah, Annabi Isa mi ruhi ne na Allah. Ai an samu Kirista ma da ya zo yana buga hujja da wannan aya, yana cewa al'umman musulmai suna cewa Annabi Isa ba dan Allah ba ne, kuma ga aya cikin Alkur'ani. Kuma wanda in muka duba a dibance, a zahirance, a larabce, ma'anarsa abin da aya ke nufi kenan fa. Wa kalimatuhu alqaha ila Maryama, shi Annabi Isa kalma ce ta Allah ya jewa zuwa ga Maryam. Sai Allah ce wa ruhun minhu, kuma ruhi ne nawa? Wa ruhin minhu. In muka ɗauka min ce tab'idiyya, amma za mu gani libtida'i ce, suna ɗaukar ta min ce wadda take nuna matuƙa. Ai Annabi Isa ruhi ne, bi ma'ana wata kalma ce Allah Maɗaukakin sarki ya ƙaddara aka haife shi tare da niyya da kuma abin da Allah Maɗaukakin sarki ya ƙaddara zai faru, ba tare da cewa Allah ba ne, ba tare da cewa kuma ɗan Allah ba ne ba. Da Allah da ana iya cewa ɗa ne na Allah, da wani ne ya kamata a ce ya yi zamantowa ɗan Allah? Annabi Adam alaihi salam, shi da aka halicce shi ba uwa ko kuma aka halicce shi ba mi, ba uba, kenan shi ya yi cancanta ma a ce ɗan Allah ne sama da wa? Sama da Annabi Isa. To amma kaga wannan aya sai muka duba tana da harshen damu. Kiristoci da yawa suna ba da hujja da wannan aya na cewa ai Annabi Isa, Alkur'ani ma ya tabbatar da cewa ɗan Allah ne. Suna buga hujja da wannan aya.
Su ce Alkur'ani ya ce ma dan Allah ne. To in muka duba ma mu ɗauka akan haka, Allah ya ce wa ruhun minhu, muka ɗauke ta min ce tabi'idiyya, min ce wadda take nuna cewa ruhi ne na Allah. To ai shi Alkur'ani dama sashen shi na fassara sashi. Sai mu koma cikin Alkur'ani mu gani ga inda Allah maɗaukin sarki ya ce Annabi Isa ma ya ce shi ba Allah ba ne ba, dan Allah ne. Bai ce dan Allah ba ne ba. Ya ce menene shi? Bawa ne na Allah. Ni bawa ne na Allah. Inni abdullahi atani alkitaba waja'alani nabiyya. Ni bawa ne na Allah kuma Allah ya bani littafi. To sai mu koma can, kaga ba su koma wancan wurin. To kuma inda ma za ka turke su, ka san da cewa lalle makaryata ne kuma azzalumai ne. To tunda kun yarda da Annabi Isa, to ku koma cikin Alkur'ani, tunda kuna buga hujja da Alkur'ani. Ga inda Allah madaukin sarki ya ce muna lalle shi Annabi Isa ma cikin Attaura, cikin Injila ya yi bayani da cewa wa idh qala Isa ibn Maryam ya bani Isra'ila, sai ce inni rasulullahi ilaikum musaddiqa lima bayna yadayya min at-taurat, sai ce mi? Wa mubashiran bi rasulin ya'ti min ba'di ismihi Ahmad. Ga annabin naku da kuka yarda da shi kuma annabin mu yana muku bishara da cewa Allah zai ba da da, Allah zai aiko da wani annabi, bal ma ga suna ne, suna ne Ahmad. Me yasa wancan wurin ba ku gaskantawa? Sai dan muna hucci yanzu ku zo cikin waga aya ai ku ce dan ku kafa hujja. To kaga waɗannan ayoyi su ne ake kira ayoyi mutashabihat. Kuma sai Allah ya ce mutashabihat ɗin nan kaɗan ne. Kuma Allah cikin hikimarsa ya bar waɗannan ƙofofi, ya bar waɗannan ayoyi ne mutashabihat dan a kutsa wajen binciken ma'anonin Alkur'ani, dan a ba da ƙwaƙwalwa, a buga ƙwaƙwalwa wajen bincike na ilimi cikin Alkur'ani waɗannan ayoyi, dan a san Alkur'ani da abin da ya kumsa, kowa ya je daidai gwargwadon ikon sai binciko abin da waɗannan ayoyi suke nufi. To amma yanzu kaga abin da ke faruwa cikin al'umma, Kiristoci yanzu suna nan suna karatun Alkur'ani. Kiristoci yanzu suna nan suna mi? Karatun Alkur'ani, suna nan suna koyon Larabci. Nan wa cikin ƙasar mu za ka samun kiristan da ya hika iya Alkur'ani wallahi. Kai adda an musulmi, kai da aka haihuwa cikin musulunci, ya hika iya Alkur'ani, zai iya buga ma hujja da Alkur'anin da kai baka iya kare kanka. Zai zo ma da ɓangaren Larabci, zai zo ma. Suna nan yanzu musamman cikin kwanakin ga sun zo har sun shigo cikin Yamai, suna nan cikin ƙauyuka yanzu an watso su. Kuma irin waɗannan ayoyi mutashabihat su suke buga hujja da su wajen riddar da ko su jayo musulmin da yake gurɓatacce wanda bai san addini ba, ko suna amfani da su wajen juhal, mutanen da suke jahilai, musamman suna shiga cikin ƙauyuka. Kullum abin da muke bayani kan shi, musamman kwanakin nan na yi kira musamman ga du'at, malamai masu da'awa, da a rinka shiga cikin daji, a rinka shiga cikin ƙauye. Wallahi Kiristoci na nan na ta'annati, suna taɓanna, kuma su ba laihi ne gare su ba fa, addini su ne suke ɗaukakawa. Yadda kai musulmi kake shiga, kake zakuwa cikin masallaci, kake shiga daji don tallata addininka, su ma haka suke shiga, su ma tallata addinin su ne suke yi, tunda addinin su ne su ma suke ɗaukakawa. Lokacin nan sai da ne kira da cewa malamai a rinka shiga daji, kada a zamanto cikin gari, duk da gari bai buƙaci, bai wadatu ba kadai da malamai. Cikin biranen ma ana buƙatar malamai. Amma yadda suke shiga cikin ƙauyuka suna ribatar talaucin ƙauye, suna ribatar jahilcin mutanen ƙauye, suna ribatar abin da mutanen ƙauye ke buƙata suna ba su, sai ka iska mutanen ƙauye na ta komawa Kiristoci kaɗan kaɗan. Kwanakin nan na ba da misali irin wuraren da muka je, garuruwan da zaka iske gari guda a ce ma Kiristoci ne, babu musulmi ko guda. Na sha bayani irin wannan fa, na sha bayani irin wannan, kuma har yanzu ina ƙara ƙarfafa shi. Akwai garuruwan da cikin ƙasar mu zaka zo ka ce, ka zo ka iske gari guda duk Kirista ne, ba musulmi ko guda cikin shi. Ina ƙara ƙarfafawa dan lokacin nan na yi wannan bayani, akwai wani ɗan uwa da yake cewa, "Malam, yanzu wai ana samun cikin Niger a ce gari guda babu musulmi ko guda?" Nice mishi ana samu ƙwarai ku. Yayi mamaki, yana mamaki. Nice ko mu lokacin da muka samu wannan labari sai da ni mamakin cewa cikin Yamai, afwan, cikin Niger, cikin ƙasanmu ta Niger, a ce an samu garin da duk Kiristoci ne. Da labari ya zo mana mun yi mamaki, saboda abin da ake nuna mana cikin ƙasanmu duk musulmai ne. Abin da mun ka taso, abin da yake cikin jinnanmu da cewa al'ummar Niger kaso 100 cikin 100 musulmai ne. Daga baya ne an ka fara zagewa ana cewa kaso 99 da ma wasu 'yan ɗigonni da ake karawa, sai a ce duk musulmai ne.
To abin da mun ka taso da shi, to dole in kashi an ce ga wani gari ko ga wasu garuruwan da musulmai babu musulmi ko guda ciki, dole kai mamaki. Ko a ce ma ga garin da Kiristoci sun yi musulmai yawa, dole kai mamaki. Amma wallahi akwai su. Da muka samu wannan labarin, ni da kaina sai da muka yi tahiya da 'yan uwa muka ta yi garin don mu tabbatar da cewa, ko yankunan, don mu tabbatar da cewa lalle haka nan ne. Kuma muna zuwa mun ka iske lalle haka nan ne. Kuma duk mutunan na kalubalancin da mutum, duk mutunan da ke ganin ba haka nan ne ba, ya zo a kai shi garin. In ka ji magana ba ca za ka yi ba haka nan ne ba. Cikin Nijar ne. In kana buƙata sai a kai ka garin ko a kai ka wajen, ka zo ka iske akwai garin da musulmai da Kiristoci yawansu daidai. Ka ƙara gaba cikin gari na gaba, ka iske wani gari babu musulmi ko guda, duk Kiristoci ne. Ka zo garin da za ka iske musulman 'yan kaɗan ne, Kiristocin sun yi yawa. Wani gari? Nan cikin Nijar. Ba ca za ka yi ba haka nan ne ba. In kana buƙata ka zo a kai ka. Har yanzu akwai garin da duk Kiristoci ne, ba musulmi ko guda har yanzu. Ko shekaran jiya na yi magana da sarki wanda yake département ɗin garuruwan, wanda yake shine département in Bermu, yake cewa har yanzu akwai, kuma Kiristocin na nan na ta da'awarsu, suna ta ɗaukaka addininsu, duk da kuma musulman su ma na shiga. Akwai wani malami da yake ce mini ai ba a cewa gari, sai dai a kira su da matahiya saboda hillani ne. Ko ba gaskiya ba ne ba. Duk wurin da za a zo a ce ga gidaje, duk wurin da za a zo a ce har ga mai gari cikin gari, an naɗa shi mai gari, ga rijiyoyi na sha, ga matansu, ga gidaje, ga komi, kuma a ce wai matahiya ne. Mutanen da sun yi shekara 200 cikin wurin kuma a kira su da matahiya, wallahi ba gaskiya ne ba, matahiya ba ne ba. To galibi malaman yankin ko wasu in suna saboda kishi sai su ga kamar an ce yankunan su ne, sai suna kara abun, sai ce ai hillani ne, matahiya ne, kuma wallahi ƙarya ce ba. Sati sai da muka yi sati 2 cikin yankunan. Garin da zaka zo ga gidaje, ga lakwal, ga likita, a ce kuma wai matahiya ne, ta ina za su zama matahiya? Ta ina za su zama matahiya? Ba yadda za a yi a ce alƙarya mutane ga gida, ga likita, ga mai gari, ga mayar, kuma hukuma ta san da garin, an rubuci a hukumance, yana cikin kundi, kuma ka ce matahiya ne. Ku ce da'awa ta yi muku yawa, ba ku samu dama zuwa wajen ba. Bakin gaskiya kenan. Amma ba malami ka zo ka kare ba ka ce wai matahiya ne, menene menene. Wallahi ina kalubalanta duk wani wanda zai ce ma babu su, ka zo akwai su. Kuma suna nan yanzu suna ta abkowa, suna ta yaɗuwa. Har ba a wuce sati guda ba, nan wajen yankin Malbaza an gwada mana wasu garuruwa da Kiristoci na nan na ta shiga yankin, suna ta banna, suna ta riddar da mutane. To kuma waɗannan ayoyin mutashabihat su suke amfani da su. Jiya akwai wani bawan Allah da aka turo mana, mai sarkin garin ya turo mana wani bidiyo na wani bawan Allah daga ina shi Najeriya ya zo. Ku tsaya ku ji abin da shike faɗi. Mutum ne wanda Kirista ne, amma in ka ji shi baka cewa Kirista ne. Ba mamaki yalla ko ana ji. Ina micron na yi abun bai hituwa da kyawu. In ga micron nan. Ba a ji.
Kuma shine kalmar Allah, kuma shine
Na tura muku watakila cikin majmu'a ku ga yadda gashi nan Kirista ne, da Larabci shike magana, kuma ayoyin Alkur'ani shike jayowa, kuma ya ce suna na Sheikh Yusuf, haka yake faɗi, suna na Sheikh Yusuf Umar, Abubakar.
Duk wanda ya karɓi shaidarsa kuwa.
Da Larabci yake yi, kuma shi da Larabci shi jayo aya Alkur'ani shi fassara. Kuma sannan ina Kirista ina Umar, kuma in ba da munahuci ba, ina Kirista ina Umar? Amma saboda su rudi mi,
Masu bin Yesu Almasihu.
Saboda su rudi musulmai, sai ya ce suna na Yusuf kuma Abubakar.
Allah ya yi wa Nijar albarka.
Da Nijar yake magana fa.
Nijar. Allah ya albarkaci shugabannin Nijar. Allah ya albarkaci ikkilisiyoyin Nijar. Duk yan Nijar Allah ya musu albarka. Na gode sosai. Yesu
Daga wasu garuruwa suke shigowa suna waɗannan maganganu, suna nan suna mai da mutane kiristoci, suna amshi ma musulmai musuluncin, suna mai da su kirista. To kuma waɗannan ayoyin da Allah maɗaukin sarki ya bayani, galibi da su yanzu kiristoci ke amfani da su. Kirista ne za a tura shi wata makaranta ya koyi addinin musulunci, ya koyi hadisan Annabi sallallahu alaihi wa sallam, ya koyi sunna, ya san Alkur'ani, ya iya larabci, sai ya shigo cikin daji suna da'awa, suna da'awa. Akwai ƙalubale, akwai ƙalubale gaban malamanmu, wallahi akwai ƙalubale. Ƙalubale ne guda biyu, tun daga malamai da kuma masu kuɗi, saboda akwai abubuwan da wani bi suna yin ƙarfin malamai. Malami yana fama da da'awa cikin gari, malami irin waɗannan wurare, wurare ne dole sai mutum ya tahi, ya buƙaci ya yi balaguro, ya je wajen da'awa shi ma dole sai mutum ya samu wani tallafi. Su ma malaman suna buƙatar irin waɗannan. Amma galibi malamanmu za ka iske muna zama cikin birane ne, ba ma hita cikin ƙauyuka. Kuma mu kuma da muke cikin biranen, sai ka iske in ana faɗin wasu abubuwa da suke faruwa cikin ƙauye, sai mutum na ta mamaki. Ka zo ƙauyen ka ga abin da ke faruwa. Mutum ne za ka iske shi babban dakuta kirista ne, za ka iske shi ya yi rawani, ya sa kayan hillani, yana shan ruwan rijiya, yana shan kaza, yana mu'amala da su, yana kwana tare da su, yana komi tare da su. Amma hikima ce yake, dubara ce yake, yana ƙoƙari wajen shayo su, sai su ta komawa kirista, su ta komawa kirista. To su ne Allah madaukakin sarki yake cewa a cikin Alkur'anin nan akwai ayoyi waɗanda suke mutashabihat. Mu samu mu da wannan aya, ayoyi waɗanda suke mutashabihat, ayoyin da suke da bi ma'ana rikici, mutashabihat, waɗanda suna da kamanceceniya da juna. Allah maɗaukakin sarki yake cewa fa ammal ladina fi qulubihim zaygun, waɗanda zuciyarsu take da tsatsa, masu son rai, waɗanda zuciyarsu tana da tsatsa, waɗanda suke da son rai, su ayoyin da suke bi, fa yattabi'una ma tashabaha minhu, suna bin waɗannan ayoyi masu shubuhat, waɗanda suke da fassara da mai kyawu da fin fassara wadda ba ta da kyawu, waɗanda zuciyarsu ta karkata. Hatta cikin malamai akwai waɗanda amma alladhina fi qulubihim zayghun, har cikin malamai kana samu, cikin ma musulman, kai sai mutum ga aya ya san ma'anar da ya fassara ta da ita ba haka ne ba, amma da ita yake ƙoƙari dan ya kare mi abin da yake kai ne. In yana kan wata ɓangare, ko yana ɓangaren wata mazhaba, ko yana ɓangaren wata ɗariƙa, yanzu sai ƙoƙarin shi jayo wata aya, ba dai aya bace dai kuke buƙata a jayo, ga aya na an jayo, amma sai shi fassara ta mi da mummunan fassara. Bari in ba da wata aya guda da ake buga hujja wajen yin maulidi. Ai ana samun aya da ake buga qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi, Allah ce fa bi dhalika falyafrahun. Qul, ka ce, bi fadlillahi, saboda falalar Allah, wa bi rahmatihi, da rahamarsa, fa bi dhalika, saboda haka, falyafrahu, ku yi farin ciki. Sai ce bi fadlillahi, saboda aihuwa Annabi sallallahu alaihi wa sallam, fa bi dhalika, saboda haka, falyafrahun, ku yi maulidi. Kaga ai fasarar da an kai haka ne, da za a diba wa fasarar sai a ce haka ne, tunda babu abin laifi ciki. Kaga aya ce wadda tana da mi kusan harshe biyu. To yanzu abin da zai nuna ma shin ayan nan haka nan ne take nufi abin da an ka fassara ta, koko ba haka nan ne ba, sai ka duba ka gani, shin shi abin nan da aka ce fa bi zalika falyafrahu, saboda haka, saboda aihuwa Annabi koyi maulidi, sai mu duba mu gani shin cikin tarihin musulunci wanda an ka sabkar ma waɗannan aya suna jin ɗanyinta su ne sahaba Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai mu koma wurin su, shin su wannan ayar da aka sabkar da ita haka sun ka fahimce ta? Tambaya ta dai, sun fahimce ta haka? Shin koko sun fahimce ta fa bi zalika falyafrahun maulidi ake nuhi, kinyi ne sun kai, koko ba haka nan ne aya take nuhi ba? Tambaya ce guda uku. Kaga dole sai ka ba kanka amsa. Shin su sun yi shi ne haka suka fahimci wannan aya ta cewa fa bi zalika falyafrahun, su yi maulidi saboda aihuwar, koko shin ba su fahimci ayar haka nan ba kamar yadda kai yanzu kace fa bi zalika falyafrahun, koko sun fahimce ta kin na sun kai? To kaga wannan aya duk mai wanda ya fasara ta haka sai shi ba kanshi amsa, tunda dai ba su yi ba.
Kenan ba haka ba ne aya take nufi. To su irin waɗannan ayoyi kana samu hatta cikin al'ummar musulmai akwai waɗanda ke fassara wasu ayoyi sai su fassara musu. Shi yasa Allah ya ce fa ammal ladina fi qulubihim zaygun, waɗanda cikin zukatansu akwai tsatsa, akwai karkata, akwai son rai, fayattabi'una ma tashabaha minhu, suna bi daga cikin waɗannan ayoyin da suke da shubuhat, waɗanda suke da fassara guda ko biyu, saboda mi? Ibtiga alfitnati, dan su jiho hitina cikin mutane, su kawo hitina, su kawo wasu abubuwa cikin mutane, cikin su kawo mutane baraka. Wabtigha a ta'wili, kuma dan su kutsa wajen fassarar su, su ba su fassarar da bata da ba ita ce ma'anarta ba. Sai Allah ce wa ma ya'lamu ta'wilahu illa Allah. Irin waɗannan ayoyin sai yake cewa ba mu tsallake ba ko ma tashabaha minhu fitnatu wabtigha'a ta'wili, sai ce wa ma ya'lamu ta'wilahu illa Allah. Kuma waɗannan ayoyin babu wani wanda ya san fassarar su sai Allah. Irin waɗannan ayoyin sai Allah ce warasikhuna, ma'ana tawilin su Allah kaɗai ne ya san ta'awili, Allah kaɗai ya san haƙiƙanin fassarar su. Allah ya sa su ne dan dai malamai su yi ta kutsawa wajen fitar da hukumce hukumce irin waɗannan ayoyi. Allah ce warasikhuna fil ilmi, amma waɗanda sun kai nitso cikin ilimi. To sai malamai suke cewa shin wannan ita jumla tana dangantuwa ne da cewa wa ma ya'lamu ta'wilahu illa Allah warasikhuna, babu wani wanda ya san fassarar su sai Allah kaɗai, sai arrasikhuna, sai dai waɗanda sun ka kutsa cikin ilimi, bi ma'ana masu ilimi, ko ita wannan jumla ce mai zaman kanta? Ita ma malamai sun yi maganganu guda biyu, lokaci ya tahi, wanda insha Allah gobe takan yi mu ƙara komawa cikin wannan. Kamar da nace ayoyi ne, musamman wannan aya, aya ce da take da matsaloli daban-daban, aya ce da malaman tafsir tana ba su wahala wajen fassara ta. Duk ɗalibin ilimin da ke son ya san waɗannan abin sai ya kukutsa cikin tafasir ƙarƙashin wannan aya. Aya ce da take da matuƙar wahala wajen fitar da hukumce-hukumce da ta kumsa, don a nuna ma mu'ujiza Alkur'ani, musamman waɗannan kalmomi guda biyu, arrasikhuna, bi ma'ana da Allah ke cewa wa ukharu mutashabihat fihi ayatun muhkamatun, akwai ayoyi waɗanda suke muhkamai, kuma sannan wa ukharu mutashabihat. Abinda muka karanta na daidai, Allah madaukin sarki shi amfane mu da shi. Inda muka yi kuskure kuma, Allah madaukin sarki ya gafarta mana. Allah ka ɗaukaka addinin musulunci da musulmai. Allah ka kaskantar da kafirci da kafirai. Waɗanda ba su da lafiya, Allah madaukin sarki ka kafa ba su lafiya, ka ƙara musu lafiya. Waɗanda suke cikin matsaloli, Allah ka fitar da su matsalolin da suke damun su. Allah ka nuna mana gaskiya gaskiya ce ka ba mu ikon aiki da ita, kuma ka nuna mana ƙarya ƙarya ce ka ba mu iko nisantar ta. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.